Ya ce shigo da abinci da kuka buɗe boda kamar karya manoma ne na cikin gida.
Wallahi wasu abubuwa ne suka tamar da hankali a jihar Kano. Idan Sunusi Lamido Sunusi ya gaya Tinubu wannan magana da shugabannin Najeriya, ka bar shi da mutanen da suke damunsa. Abu ne da zamu jinjina su Bafa Babba da Gundi da mai girma Isa Kaftin ko to sun sa wannan gari na Kano wajen tsabtacewa da mai da gargajiya da dawo da asalin mutunci da kima irin na Ado Bayero. To wannan ya ga irin ɗan taron da shi kansa mai girma Aminu Ado ya fito jihar Kano ya ɗan kewaya wajen Maulidi. Ka san shi ya kware wajen Maulidi ko, Kabiru?
So sai ma kuwa.
Ba komai, shi ya gaji baba. Zai je ta'aziyya, zai je Maulidi, zai je saukar karatun Alkur'ani na 'yan mata da matasa maza, kuma zai gaida tsofaffi, zai gaida mata tsofaffi, zai gaida mata matasa.
Kuma zai ce mata su bi mazajen su, kada in an mare su salama ko?
Yawwa, kuma yakan ce mata ku yi haƙuri da mazajen ku, in sun zo da ɗan abin da suka zo da shi ku karɓa ku sa albarka, kar su da ke ku, ku da ke su. To shi ko wancan gwanin kamara a mareka ya ga mutane sun koma ɓangaren Aminu Ado. Su ko mutanen Kano Ado Bayero suke kallo, Ado Bayero suke jin kai, Ado Bayero suke ƙoƙarin su saka wa alkhairi. Wannan ce ta sa in yarsa abin da zai doka irin abin nan ne in kada ki muciji.
Kamar ya an kada ki miciji, Alhaji Garba.
Kabiru, ka san an kada ki muciji to matsa ka bashi guri, neman abin da zai danka yake yi. Ko ciyawa ya gani ya danka to da ita zai mutu a bakinsa, Kabiru. To shi ya ga daraja irin ta Aminu Ado, ya ce to baran ta da shugaban ƙasa, su suka tare mun guri, su suka daure Aminu Ado Bayero, su suka daure masa gindi. Yaran nan su babba babba da gundi abin da suke da dawakai a garin nan, daurin gindin gwamnatin tarayya suka samu, duk yana ta san batu. To wannan ce ta sa ya faɗa a shugaban ƙasa. To da muka ce mun kawo abinci Najeriya, an kori yunwa, kake so ka zuga manoma, haɗa kai da manoman su baka sarautar. Kuma su manoman ai suna da hankali, muna magana da su yanzu.
Za ku ji cewa sannu ba ta warkar da ciwo amma tana da daɗi. Kan hakan Garba Kore Dawakin Kudu ya zo da jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Yana mai cewa yanzu haka ya lallashi jami'o'i maimakon ya tsaya ba i ba a'a. Cewa dan Allah kada a shiga yajin aiki. Abin da Garba Kore ya ce in ba shugaba mai tausayi ba, babu yanda za a yi risina domin al'ummarsa, sai dai shugaba mai tausayin.
Mai girma shugaban kasa Tinubu, ka gani ba girman kai, ba izza, babu kaskantarwa, ba kaskanci, ba wulakanci, ba raina na ƙasa. Ya yi kira ga shugabannin makarantu, wato jami'o'i, ya ce da Allah su yi haƙuri kar su tafi yajin aiki, abinda ba taɓa yi ba a duniya. Shi ya karya wuya, ya karya gwiwa, ya karya fuska, ya karya harshe, ya kuma ba su haƙuri, ya ce kuma za a duba matsalolinsa, da ikon Allah za a warware. To wannan wai kaji shugaba fa.
To amma Alhaji Garba, ai haƙuri baya maganin ciwo sai an sha magani.
Ai ko in ka ji mutum an ce ya haƙuri yana tsalle, to babu abu biyu, babu dai tofidi ba ilimi. In ko da ilimi da tofidi aka ce wane ka yi haƙuri ko an cuce ka, kakan ji daɗi, saboda Allah ya zo da wani abu mai girma wai shi haƙuri, wanda in ka ɗauke shi kayi nasara duniya ka, kayi nasara lahira ka, Kabiru.
Amma ba ka manta cewa rayuwa kasuwa ce, kowa ya zo ya sayar da abin da yake da shi aka ce.
To komai kasuwancin ta, ita kasuwar in ana bada baki ai ta fi daɗi. Yanzu shi da ya fito ya gaya mutanen Najeriya, musamman ɓangaren jami'a, ku yi haƙuri zan duba matsalolinku kuma kar ku tafi yajin aiki. Donsa suka yi, ai ba su fi shi ba.
Da ya saba da duhu haske barazana ne a gare shi, a biya musu bukatun su maimakon haƙurin.
Ai tun da ya ce zai duba matsalar su zai gaya musu, matan na tuba ko ba ta rasa miji, tun da ya ce ku yi haƙuri da Allah za a gyara. Su kansu in sun yi haƙurin Allah zai shigo cikin lamarin, kuma Allah zai taimake su ya kyautata musu, su ma su samu nasarar da suke neman Allah yadda. Muna
Wato irin abin nan rayuwa tana koyar da hankali ta hanyar asara kenan.
Ya zama wajibi mu gode wa shugaban ƙasa da muka samu shugaban ƙasa mai dattakun da yake kau da kai ce a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kalma ce da Ubangiji ya gaya bayansa, ya ce fasabir, fasabir, a yi haƙuri. Kuma kowa ya sani cewa yin haƙurin nan alkhairi ne ba ƙarami ba. Mun gode shugaban ƙasa Tinubu.
To amma me zai sa ba za a biya bukatun ba, kullum sai dai a ce su haƙuri?
Muna ƙara kira ga hukumomin jami'a, don Allah don Annabi ku kallaci muryar shugaban ƙasa, ku kallaci roƙon da yi muku, ku yi haƙuri, Allah da Allah zai shigo lamarin ku kuma za a gyara. Muna kuma ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa, yadda ka roƙi su yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, ka dage ka biya musu buƙatar su, domin wannan al'amari ne da ake guduwa tare a tsira tare. Malaman jami'a suna da rana. Na farko dai kaga su suke kula da 'ya'yan al'umma wajen ɗura musu ilimi har su samu ilimin su zo su dinga abin da suke yi a ƙasashen duniya da wannan uwa ƙasa Najeriya ta mu. Mun gode.
Waye gari wani farfesa ya fito yana kalubalantar cewa albashin da ake bashi baya isarsa bukatun rayuwa.
To ai daman Allah ne kadai zai kosa shi. Ai ko ya faɗa ko bai faɗa ba, an san ana cikin wani yanayi akan ɓangaren albashin nan.
A wato kun san da matsalar maganin ta ne kawai ba za ku yi ba.
Ai shi Tinubu da ya zo ƙari yake ta yi, albashin da ta raba shi ake barwa ba yanzu. Local government ba local government ma, ƙananan hukumomi 700 da wani abu, Tinubu ya ce a ba ƙara albashi kuma ya ƙara albashi. Al'umma shaida ne, ma'aikata shaida ne. Ya halatta Profesa Ikoka dan albashin ba san irin buƙatar da yake ba, ya danganta ga irin zamaninsa da lokacinsa, ba laifi ba ne ya koka, amma dai shugaban ƙasa Tinubu ya ƙara albashi, ya kuma ƙara albashi.
Ka ce ta kama karya, yanzu zaka je gidan mai ka sha lita 800, an jima sai ka ji an ce 950.
To wannan ai zamani ne ko Allah shine zamani, ba dan Allah ya ce shine zamani ba kuma shi ya tabbatar da zamani, sai mu ce Tinubu ya maida abin da yake ko kuma ya zauna nasa zamanin. To Allah shine zamani, Kabiru.
To anan kuma fadar shugaban ƙasa ta yi Allah wadai tare da watsi da rahoton Bankin Duniya da ke cewa talauci na kamari a Najeriya.
To ai da zai faɗa, ya kamata ya faɗa lokacin da aka ƙirƙiri canji a Najeriya da lokacin da aka hana ɗaukar kuɗi a banki. A wannan lokaci ne ɗan Najeriya da kuɗinsa a banki yana kallo sai kwana da yunwa. Wannan lokaci ya kamata a fito a faɗa, amma dai ko ba komai sun fito sun faɗa, fada shugaban ƙasa ta gaya musu, mu ma muna ƙara gaya musu cewa zancen su karyarsu ta sha karya. Duk zancen da suke yi zance ne na son zuciya, wanda mai girma shugaban ƙasa yana ƙoƙari, bankin Najeriya kuma da gwamnan banki suna ƙoƙari akan tabbatar da tattalin arzikin Najeriya. Mu ma muna gani.
Alhaji Garba, kar ka manta hankali kamar takalmi ne, idan ka sa na hagu a dama to harka fa ta lalace.
Haka yake, Kabiru, mun yarda da hankalin Tinubu, mun yarda da tunaninsa, shi yasa abin da yake muke kallo, gun yabo mu yaba, gun shawara mu ba da shawara. Mu ba za mu iya ba, ba za mu gama ba, haka ma Allah ya gaya mana.
Ba ka tsammanin duk wanda ya fiye bacci ya riga ya sulhu da talauci a cikin rayuwa tunda ba kwa ɗaukar gyara?
In ka riga ka tara dan ka yi bacci wani abu ne, ka ga ka ɗauko bai kai ka dinga ɗauko zancen jiya kana mai da shi yau, zancen gobe kuma ka mai da shi jiya. Ka ga abin da yake faruwa. Shi baccin ma ba ibada ba ne? Tinubu ne ya kirkiri bacci da za a yi wa baccin jamhuru, shi ma baccin ai ibada ne in kai da lada. Kuma likitoci kullum abin da suke gaya mana, mai yawan bacci ya fi yawan hankali, mai yawan tunani ne mai kyau. Wannan
Amma fa irin abin nan, idan baka da gaskiya aka ce kai dariya, domin dariya tana ɓoye gaskiyar da ta daɗe da mutuwa fa.
Kun ji, in ba ku da gaskiya ku yi dariya mutane, duk wanda baya da gaskiya dinga fika dariya, in ji Kabiru. Wannan shine sako ne.
Na baba, na baba, duniya almara.
Kake faɗa ba a gaya wa al'umma, in ba ku da kirki, ba ku da gaskiya, ku dinga tika dariya. Ai shi kenan, suna jin ka Kabiru, ga nan sun karɓi wannan sako.
To anan kuma Sunusi ya ce shigo da abinci da kuka buɗe boda kamar karya manoma ne na cikin gida.
Wallahi wasu abubuwa ne suka tamar da hankali a jihar Kano. Idan Sunusi Lamido Sunusi ya gaya Tinubu wannan magana da shugabannin Najeriya, ka bar shi da mutanen da suke damunsa. Abu ne da za mu jinjina su Bafa Babba da Gundi da mai girma Isa Kaftin ko to sun sa wannan gari na Kano wajen tsabtacewa da mai da gargajiya da dawo da asalin mutunci da kima irin na Ado Bayero. To wannan ya ga irin dan taron da shi kansa mai girma Aminu Ado ya fito jihar Kano ya dan kewaya wajen Maulidi. Ka san shi ya kware wajen Maulidi ko, Kabiru?
So sai ma kuwa.
Ko komai shi ya gaji baba. Zai je ta'aziyya, zai je maulidi, zai je saukar karatun Alkur'ani na 'yan mata da matasa maza, kuma zai gaida tsofaffi, zai gaida mata tsofaffi, zai gaida mata matasa.
Kuma zai ce mata su bi mazajen su kada in an mare su salama ko?
Yawwa, kuma yakan ce mata ku yi haƙuri da mazajen ku, in sun zo da ɗan abin da suka zo da shi ku karɓa ku sa albarka, kar su da ke ku, ku da ke su. To shi ko wancan gwanin kamara a mare ka ya ga mutane sun koma ɓangaren Aminu Ado. Su ko mutanen Kano Ado Bayero suke kallo, Ado Bayero suke jin kai, Ado Bayero suke ƙoƙarin su saka wa alkhairi. Wannan ce ta sa in karsa abin da zai doka irin abin nan ne in kada ki muciji.
Kamar ya an kada ki miciji, Alhaji Garba.
Ko Kabiru, ka san in kada ki muciji to matsa ka bashi guri, neman abin da zai danka yake yi. Ko ciyawa ya gani ya danka to da ita zai mutu a bakinsa, Kabiru. To shi ya ga daraja irin ta Aminu Ado, ya ce to baran ta da shugaban kasa, su suka tare mun guri, su suka daure Aminu Ado Bayero, su suka daure masa gindi. Yaran nan su babba babba da kundi abin da suke da dawakai a garin nan, daurin gindin gwamnatin tarayya suka samu, duk yana ta san batu. To wannan ce ta sa ya fada a shugaban kasa. To da muka ce mun kawo abinci Najeriya, an kori yunwa, kake so ka zuga manoma, haɗa kai da manoman su baka sarautar. Kuma su manoman ai suna da hankali, muna magana da su yanzu, sukan ce Garba mun fahimce ku, ba ma manoma ne suke da korafi akan wannan ƙasa Najeriya ba. A'a, mutanen da suka sai abinci suka ɓoye don ya tsada su ne suke takaicin faɗuwa, sun faɗi. To bana sun saya ne? Ai shekara ɗaya ce. Bahaushe ya ce wai haihuwa ɗaya horon wani abu ko?
A sosai ma kuwa.
To shekara ɗaya ce, Kabiru, aka tsare aka ce kar a kuma sayan abinci don a saya tsada. Kuma mutanen da suka saya su kaɗai suke da dama. Ayyan Allah ne, Allah aka roƙa, Allah aka
Ai ko ga sito sito na wajen ajiya yana taraki cewa bana babu abincin da za a bashi.
To su ne suke korafi, kuma Allah talakawa suka.
Roƙa suka ce Allah ka ba mu rangwamen abinci ya Ubangiji, Allah ka ba mu rangwamen abinci. Allah kuma ya ce kun fa ya kono ga Tinubu nan ya karya tuwo. To amma su suna son su dinga zuga manoma, ai manoma an cuce su, za a karya su. Tinubu ne yi manoma da zai karya su? Da aka saya tsadar Tinubu ne, mutanen da suka saya tsadar manoman ne suka saya tsada. Kabiru, abin fa da ake yi taman ale ake yi, Kabiru. Ka gane, manomi da kaka ike sai da kayansa, su kuma masu sayan nan su ɓoye tsada, da kaka suke saya su ɓoye. To ina ruwan manomi ma da wannan zuga da ake? Ai sun gane. Wani ya min waya daga Fambeguwa nan ƙasar Zaria, ya ce wallahi Kabiru muna gode wa Kabiru, muna gode ma Garba Kora akan harkar ƙarya ake wa manoma. Mu muna nan muna yin Tinubu sai Tinubu. Mu ne.
A'a, wannan ina jin dai shi ma kuna tare, kun siya kun biya kawai.
To amma muna tare me? To wa yake tare da yunwa? Da ya mun a Najeriya, to a zo a yi ƙuri'a da masu jiran yunwa da masu son ƙoshi.
To a nan kuma cewa aka yi Sanata Shehu Buba ya gaza wajen kare Arewa, in ji Comrade Haidar Hashim.
Ina da irin abin nan da ake cewa wai bakin jini ya fi ƙarfin yaro, dole kan wannan kirgun babban motsi, a ganka a ji tsoro, in baka nan a zage ka, in kana na durkusa hakar. Kana ji?
Na'am.
Shehu Buba bakin jini ne da shi irin na shugabannin Najeriya masu niyyar a yi abin da ya kamata.
Na'am.
Shi ka san ya yarda da sulhu a Najeriya. Kuma yakan haɗa kan mutane, yakan ce a daidaita da 'yan ta'adda. Ai ya zargi a gurin malamai, ya zargi a gurin 'yan siyasa. Kuma Shehu Buba ya dogara ga Allah, abin da yake ƙoƙarin yi na kawo zaman lafiya a Najeriya, ai ga alama nan ta nuna yanzu dai abin da ake yi bai kai na da muni ba. Kuma ga nan ana samun nasara da 'yan ta'adda, wasu akan yi sulhu da su, wasu kuma sun ki a buɗe musu wuta abin da za a yi. Shehu Buba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, arziki kashi ne, haka yake da wari. Kowa Allah ya ma arziki sai ya dangana. Kuma duk abin da ka gani Shehu Buba na irin wannan mutane 'yan Najeriya, tawakkaltu ala Allah, ka dogara da Allah, kai abin da zaka iya, ka bar wa Allah sauran. Hasada ba komai bace, hasada ga mai rabo taki ce. An wa annaba hasada, an wa sahabbai, ba ruwanmu da wannan. Muna tare da shugabanninmu na tsaro, Malam Nuru ba da Shehu Buba, mai girma minista Badar Matawalle da dukkan Kirisofa Musa da sojojinmu na Najeriya. Ku kau da kunne, ku toshe kunne, ku ban mu da masu surutu. Za su faɗa, za mu faɗa. Allah yana tare da mai gaskiya komai daɗewa, Kabiru.
A nan kuma an wanke Baba Ganduje da iyalansa kan batun karkatar da kuɗi a tashar Tsandauri.
Tun da aka haifi Ganduje aka yi man wanka, a wanke yake, kuma wannan wankan har yanzu ba sa ya bata shi ba. Kabiru, ya samu addu'ar iyaye, ya samu addu'ar kakanni. Ganduje na gwagwa, ikon Allah, zaki mai firgita makiya, dole kanwan naki gina masallaci da makaranta. Allah ne yake gadin ka, ba wani ƙato ba.
Ka ji ake duk abin da ake masa kutun gwila ce da bita da kulli.
Su duk su gama, Ganduje ya riga ya tsira duniya da lahira, sai an je lahira ma an ganshe da alkyabbarsa. Allah ya man naɗi, gashi nan shi ya gina makaranta guri kaza, shi ya gina masallatai guri kaza, ya tubar da maguza. Ka gaba maguje zai shiga aljanna ne wa Ganduje.
Tabaran walda baya wannan tsarin.
Ka rabu da shi ya ƙari wayansa na ABCD, duniya za ta ƙare ne yana kallo. Za mu sa shi a ɗan kyalle mu burkiɗa ya cikin rere, in dai mun ɗora mata tukunya ma mun tura kofoshe ƙofofi kacin naka ya shiga. Duk abin da za su yi su yi gama, ba za mu ga abin da mala'ika zai wa kowa ba, Kabiru.
Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Farfesa Pakistan, yana fuskanta hari, an haɗa wuta ana so sai an ƙona shi saboda ya ƙi yadda a yi zalunci ga kuɗin alhazai.
To. To ba yanzu muka gama magana akan Shehu Buba ba?
Da tajarma naka ya turo sako cewa dan Allah ya kamata ka sa baki kai nasiha kan masu irin wannan tsari na rashin adalci.
A'a, Kabiru.
Na'am.
Duk wanda ya dogara da Allah yake son ya gaskiya sai ya toshe kunne. Ba yanzu na gama baya Shehu Buba haƙuri ba ne?
Gaskiya kam.
To kaga malaman ba su huta ba, jahilan ba su huta ba, sarakunan ba su huta ba, talakawan ba su huta ba. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Wanda zai kai ya sayar bai huta ba, wanda zai so bai huta ba. Na kwance bai huta ba, na bai huta ba. Duniya uwar gagara koyo, duniya gagara koyo, ba a iya miki, ba a gama miki, ba a yabawa.
Ka san hukumar EFCC an masa cune saboda kawai ya ƙi yadda a yi zalunci.
Ai laifinsa ne tunda idage ya ce sai ya taimaki talaka. Laifin kowa kenan, kaji ana cewa mu gama da wani, to talaka yake so ya taimaka.
Subhanallah.
Shi Pakistan ma dan me zai damu kansa? Ba ya samo rangwame ba bara aikin hajji bana, kuma ya ba da shawara
Bana ma kuma an kawo wani kamfani da ake zargin cewa ba shi da inganci, kuma ana so a ƙaƙaba wa alhazai.
Ai ko ran nan na ga bayanin sa, nace Allah ya gafarta malam, dama ka shiru da bakin ka, mala'iku suna nan, Jibril yana kanka. Ai Jibril yana kanka. Ka gani, wai aka ce duk Najeriya ita ce kadai ma'aikata mai musulmi gaba ɗaya, babu wani abu da za a ce wani ya zo zai bata ta, amma musulman ne suke wa juna hasada. To yanzu kasan nan har ma akwai wani sabon abu, shi Pakistan ba sai ya goda Allah ba? Kuma ga mutane nan suna abin da suka ga dama a duniya. Ai lahira za a je a yi hisabi, Kabiru, kowa ya gama. Mu dai muna rarrashin shugabanni kar ranku ya ɓaci, tunda muna nan a tsakiya.
Kaga dai ai ka gano ka faɗa, na gani na faɗa ko? Ai akwai iri na suna nan a yawa da yawa a ƙasa suna taya mu. Yan Allah ya ba mu, Allah ya kare, Allah ya gyara mana ƙasa, suna nan aikata.
To yanzu me za a gaya da tajarma naka?
Jarma, muna godiya da irin wannan kishi na ƙasa. Ai kishin ƙasa ne shi, ya ga abin da aka yi wa alhazai ne bara. Ko? Ya ga abin da aka raga, ka san kakansa ma bara ta je.
Na'am.
Ta je tana labbai Allahumma labbai, tana Allah ji kan iyayen Jarma.
Ai ka san babban abin takaicin da aka ce ya je wajen shugaban ƙasa nemo ragi, sa ƙauna wannan ragi.
To ai a gani aka zai nasara, ai zai yi nasara ne. Ai kaga da Allah, idan kana son Allah kana son Annabi, kar ka ji tsoron kowa. Babban haɗarin rayuwa shine ka ƙi manzo, ka so Allah ka so manzo, ka gama da duniya.